Ruhi uku ne.
Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Ke, da ke da babaki, ina son ku ji tsoron Allah, ku gaya min gaskiya, waye baki wannan waya?
Shi ne ya bani.
Shiwa?
Saurayinta ne ya bata.
Saurayi?
Eh.
Yanzu ke, saboda bani da mutunci a idanki, bani da daraja a idanki, har ki saurayi saurayin da zai ɗau kyauta ya baki, amma mahaifinki bai sani ba.
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi san da ya fara zuwa gurina sai da na ce zan gaya maka. Shine mama ta ce wai ba sai na faɗa maka ba.
Eh, ni ce nan da bata iko, saboda ni ma ina da iko da ita.
Yanzu na gane inda matsalar take. Ke, mana. Ki kira mun saurayin naki, ki ce ina son ganin shi ya zo. Ki kira mun shi mana!
To. Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga babu wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, mutum ya aka ne.
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da son gani.
Ramlat?
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu bisa ga dukkan alamu da ce ne bana aure.
To, Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma fa idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To, me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shagon nan wurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin gidansu na gidan shi. Ah, inda a ce so samu ne ko? Da ka bar ɗinkin da mun tafi tare da kai masa kana aboki na kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda zaka je yau sai ka haɗa min ɗinki na.
To.
Kai, yau ka tarko ne aka yi mu.
Karshe yar ana ne a shagon ta mu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi ke ni ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyarmu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki.
Babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai a kan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace ba, mahaifinta ne. Eh, lafiya. To, ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida, tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi.
Idan Allah wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tafa mishi, kar ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Wani sai ka ce wani ƙaramin yaro, san irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi.
Sai kar ka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ai ba haka ba ne ba. Gara in je ya ganni in gan shi, kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku kika ga bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani.
Ke fa matsalar ki kenan wallahi. Na gaya miki gaskiya. Wallahi Allah baki da matsala da ni. Wallahi dan zo. Har ba. To kin ga, idan kina ganin ba za ki iya jira na ba ko? Ki je gidanki. Yau komai dare dan zo in same ki. Wallahi Allah da gaske nake miki dan zo. Kin san kawai abin da nake so da ke? Ki mun taya din kayan daɗi. Domin kin san da son kayan zaƙi ko? Ki san nake son ki, kar ki damu. Sai na zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai ne?
Mahaifin Ramlat?
Nan ma ka zo ka yaudari ƴata, ita ma ka yi dadiran da ita ne?
Dan Allah baba.
Kar ka ƙara kirana da sunan baba. Ka kira ni da sunan da ka saba kirana na tsohon na dado.
Shi fa ya ce baka yi haƙuri ka ba da lokacin ka maka bayani kuma za ka fahimci duk abubuwan da suka faru a baya rashin fahimta ne. Amma dan Allah ka tsaya ka ji abin da yake faruwa.
Ba wani lokaci zan baka, ni kowane lokaci a wajena mai muhimmanci ne kuma yana da tsada. Ina son in gaya maka, daga yau sai yau ka fita daga sabgar ƴata. Idan kuma ka ƙi fita, na rantse da Allah hukuma ce za ta raba wanda kai. Gwana, da wannan wayar kake yaudarar ƴata ko? To ga wayar ka nan, ka bar mun ƙofar gidana. Ka bar mun ƙofar gidana, idan ba haka ba ina gaya ma wallahi tallahi zan ci zarafinka. Hukuma ce za ta raba da kai. Ba za ka fice ba? Ya Ramlat! Ramlat! Zo nan. Ke, daga yau sai yau. Kun ga wannan mutumin da ke kamun to ba sa'an ki ba ne ba. Wannan mutumin da ke kamun babu ke babu shi.
Na shiga uku. Don Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Kar ki ƙara gaya min magana da za ta ƙona min rai. Wannan yarinyar ba ita ba tsinanan nan. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in miƙawa mutumin da bai san darajar al'umma ba. Fajiri ɗan iska tsinanne.
Haba mai gida, me yasa kake son matsa yarinyar nan ne wajen Allah? Yanzu idan bata kula shi ba kai zaka aure ta?
Ba ni zan aure ta ba. Amma ina tabbatar miki wannan yarinyar in dai ina raye nagartaccen namiji shi zai aure ta.
Dan Allah, mama, me yasa Abba ba zai bari na auri Jabir ba?
Yi haƙuri, yi haƙuri, za ki aure shi, ƙyale shi kawai. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Fita ki je ki nemo min yarinya.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ake.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Na ganki ne na biyo ki, akwai wasu wallahi ni ba zan je gidan. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne? Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da ƙarfi za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya ɗare su gogewa yake. Mai cuta in yayi ta ba a yi masa